Haramiya. Macuciya mai idan cin dukiya. Zuciya ta saka ki a shan wuya. A ko'ina baki da ribar tarbiya. Aure ibada kin yi dan san zuciya. Mai amana zai ci ribar duniya. Ke Asiya san baki ma amfana ba. Asiya, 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 Asiya.
Ni abin yana kulle mun kai, Asiya.
Me fa?
So da dama idan na zo sai in ga kikan daɗe kafin ki fito. Sai na ga kaman ko akwai wani abu amma kina ɓoye mun. Da kike ɓoye mun.
A'a, haka ba wani abu ba ne ba, kawai dai wata rana zaka ga ko ina ɗan aiki ko wani abu, amma ba komai.
Gaskiya ne. Asiya.
Na'am.
Kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Wallahi ina son ki.
Ai kullum haka kake faɗa har na saba ma ji.
Gaskiya ne. Ni dai ba ni da fata ko kuma in ce ba ni da wani buƙata da ta wuce in ganki yau an kai ki gidana kin zama matata, ni kuma na zama mijinki.
To Allah ya nuna mana.
Amin dan manzon Allah. Ah, yau kika ce wai za ku yi tafiya ko?
Eh, za mu tafiya amma ba yanzu ba ne ba, ai sai next week insha Allah.
Allah ya nuna mana.
Kin yi dan san zuciya. Mai amana zai ci ribar duniya. Ke Asiya san baki ma amfana ba. Asiya, Asiya.
Bai.
Yare, Asiya.
Normal.
Yare, Asiya.
Normal, ba komai. Kawai dai akwai wani bikin family mu da za a yi a Kedi. To bikin bai fi saura sati ɗaya ne ya rage ba. Kuma gaskiya ina so in je, shi sa na ce bari na faɗa maka.
Wato kanan kin zo kin saka ni a gaba, kin turke ni, kawai kina so ki mun kan da garke saboda kan hana ki. Ko?
Ha ba dai ba haka ba ne ba, kawai dai ina so in je ne.
To gaskiya saura sati ɗaya kika ce ko?
Eh.
Ko da kin ma yi kyan kai gaskiya, don in wasu matan ne ma sauran kwana 2 sai su gaya mu mazajen su, kuma kin ga ba daidai ba ne. Ba matsala. Kin san in dai kina son abu kuma ina da halin da zan yi miki shi ko menene zan yi miki shi. So baki da matsala. Dan bari dai mu gani lokacin yayi, idan Allah ya sa ma ina da less busy za mu tafi tare.
To.
Ya dai?
No, ba komai.
Ah, idan ba kya so in je in zama na. Sai in zama na in ba kya so in biki. Amma dai abin da nake so kar ki manta da wani abu.
Menene?
Ba na so in rabu da ke. Ko da yaushe ina so in ganki tare da ni.
Kar ka damu, ai ba wani jimawa zan yi ba.
It's okay. Ba matsala, Allah shi kai mu lafiya.
Amin dai.
Ban san me yasa zuciyarka take son nan wajen ba, Jibril. Ni a ganina babu inda ya fi cancanta mu hira ni da kai fiye da harabar gidanmu.
Abu nan kenan. Ni kuma kin ga ba so nake ina zuwa gidan nan nasu gidan. Dan ba na so a dole ake.
Saboda me?
Saboda kullum idan abin ku sai na ji ko wallahi sai na ji kamar na nutse a ciki.
Jibril kenan. Wannan ai ragon dalili ne ka ɗaura wa zuciyarka haka. Amma Abba bai ma san kana yi ba, don haka ruwanka ne ka daina jin kunya.
Ni kaina na san ba abu ne mai kyau. Kawai dai na yi wa zuciyata hakan ne saboda in ba ta abin da take so.
Sai kuma abin ya shafi tawa zuciya, domin ko ni a bisa tilas nake zuwa mu haɗu nan ba wai don na so ba.
Ba dai kin so ba? Kina ji a insha Allah da yau a cikin gida za mu yi.
Na gode mallakin raina, kuma na ji daɗi da samun wannan 'yanci a gare.
Asiya, ya kan yanzu ina ta jiran ki baki gama shirya kayan nan ba? Ya kamata baki sauri saboda ina so in je in aje ki a tasha ne in kama wurin aiki, ko ba haka ba?
Oh, ya haƙuri, ai na kusan gamawa, yanzu nan zan gama.
Wai na kina ta haɗa kaya ne jibi jibi ki kawai da zaki je biki kawai ki ce ki biki ki dawo. Na ga kin zo kin cika jaka da kaya.
Ba za ka gane ba ne ba. Ka san biki irin wannan dole na zaɓa kaya, na zaɓa mana kaya na ke cire ni da ba ma fa wasu kaya masu yawa nake ɗauka ba, kawai da ina mana selection ne ni da Daddy da kayan da za mu saka a can.
Gaskiya ne ai ku dama mata kamar dan ku yi biki aka yi ku.
Daddy, sorry, sorry, sorry. Shiru, shiru.
Ga wannan
Wannan kuɗin fa na me?
gudun mata ce ni ma na bayar.
Ah, to mun gode.
Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Ta da kai ya haƙuri, ya haƙuri.
Daddy, menene menene?
Da Allah ki sauri kai kaka yaga ka ga yaro. Ka san yadda aka nemi wannan kuɗin za ka kama ka yaga ka ji yaro.
Daddy. To an gode, Allah ya saka da alkhairi.
Da Allah ki sauri, ina jiran ki a waje da Allah.
Zan fito, kar ka damu.
Ina jiran ki a falo da Allah.
Yanzu nan zan A'a, yanzu nan fa za mu fito.
Kafin ƙara dawowa fa. Ta.
Daddy, ana ma gama. Daddy, zauna a nan ina.
Da Allah da Annabi ki kullum mun da yaran nan. Kin san fa bana so wani abu ya taba shi. Kar ki sake wani abu ya faru da yaran nan. Ina so kuma ki kare mutuncin ki sosai. Ya haƙuri mana.
Allah. Kawai yana kuka ne saboda zai musu
Eh, na sani wallahi. Ina so ki kare mutuncin ki sosai. Ki kare mutuncin ki da martaba auren ki, kin gane? Ki kare min mutunci na da Allah. Kada ki je ki bi mai matan na irin matan nan masu da ba su ɗauki daraja, ba su ɗauki aure da daraja ba. Kai kamar shiru mana ha?
Kai ma ka kula mana da kanka.
Ya ne?
Daddy, menene? Ai dole in kula mana da Daddy kasancewar shi ne.
Mai idan cin dukiya, zuciya ta saka ki a shan wuya. A ko'ina baki da ribar tarbiya. Aure ibada kin yi dan san zuciya. Mai amana zai ci ribar duniya. Ke Asiya, san baki ma amfana ba. Asiya, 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 Asiya.
Kaduna ko Zaria, Abuja, ku zo nan, ku zo nan. Kawo kayan. Saura mutum biyu.
Ya. Wannan yaron baya jin daɗi ma wallahi. A. Ya za ka buga mana abu?
Ya haƙuri Alhaji, ya haƙuri. Ya haƙuri. Da da kanan rana, da da kanan.
Kada a fara sauri. Dan shiga dan daga nan. Da Allah wannan mata ta ce. Da ɗana za su tafi Kaduna.
Na'am. Na'am.
A taimaka min dan girman Allah a kula da su kada wani abu ya same su.
Ai dama abin da magidanci ya kamata ya shigo tasha da iyalinsa idan ka 'yan union irinmu. Ba ka da damuwa kuma cikin yardar Allah babu abin da zai same su, za a kula ma da su kuma za a gaya direban.
Sai a kula da su.
Ba ka da damuwa insha Allah.
Ba matsala yawa.
Ba ka da zafi ne yake damun sa ko?
Nagode. Nagode. Zafi ne. To ke yanzu Allah shi ya hanya.
Ba komai, saura ai mutum biyu. Kaduna, Abuja, Zaria.
Yawa eh.
Asiya mai ya kai ki shiga wuya, zuciya ba kashi a gare ta ba. Asiya, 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 Asiya.
Ki da ribar tarbiya. Aure ibada.
Amma gaskiya ƙawata kin shammace ni. Ban taɓa tsammanin ganin ki a irin wannan lokacin ba.
Dama so nake na miki zuwan bazata, shi yasa ma ko a waya ban kira ki ba.
Da kuma kin zo bana nan fa.
Sai na zauna na jira ki.
Hello, my dear. Lafiya ƙalau na tashi, fatan kai ma haka. Da gaske ko da wasa? To ai na san halin zolayarka. To shikenan, ga nan fitowa. Wai Jibril ne.
Wani Jibril kenan?
Hindatu kenan. Jibril nawa nake da shi? Ai ke ma kin san ɗaya ne tal wanda nake so kuma yake so na.
Ya haƙuri ƙawata, sam na manta da sunan shi haka.
Dama za ki manta mana tunda ba sunan wannan wanda ya sace miki zuciya ba ne.
Wa kenan?
Ban sani ba. Ɗan rainin hankali, dala tashi mu fita. Ashe da gaske kake ka zo ɗin?
Wallahi da gaske nake. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da na zo na same ki cikin ƙoshin lafiya.
Me kake nufi? Kalamanka sun ɗaure mana kai.
Wato my dear, wallahi wani mummunan mafarki ne game da ke wayewar garin yau. Gashi kuma na tashi wayata ba caji, shine nace bari in zo in ganki. In tabbatar da haka.
Mai diya kenan, waye ya ce maka mafarki gaskiya ne?
To man da abinki, Hausawa ba sun ce wani lokacin yakan zama gaskiya ba.
Haka ne, amma dai in Allah ya yarda wannan ba zai taɓa zama gaskiya ba.
To amin, ni kaina ina fatan haka.
Ya haƙuri ƙawata, ban gabatar da ke gare shi ba. Mai diya, ga ƙawata na Hindatu, tare muka yi makaranta. Ina ta bata labarin ka, Allah bai yi kun haɗu ba sai yau.
Kawar mu, ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
To Hindatu, wannan dai shine Jibril da kullum kike jin labarinsa.
Ina muku fatan alheri, Allah ya bar su da ƙauna.
Amin.
Amin. Mun gode ƙwarai da gaske. To shikenan, my dear, bari in bar ki saboda ana zuwa ne kawai in gani.
Okay to, shikenan.
Take care.
Okay, bye.
Kula.
Asiya, ai rayuwar ki sai kin duba. Asiya, na so a ce kin gyara.
Daddy, sorry. Sorry. Kwanta. Bari na wanke. Bari na wanke fuska na. Kwanta to, bari in sa maka filo. Kwanta. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Asiya daga shigowa kuma sai fara bacci. Asiya. A'a. Sarkin bacci daga shigowa hakkin fara bacci? Bacci haka mai nauyi? Asiya. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asiya, ya zaki mun haka? Ya zaki mun haka, Asiya? Asiya! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya! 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 Inna lillahi Hajiya! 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 Inna lillahi. Hajiya! Manaja!
Asiya kin so ki bani mamaki, a Asiya kin yo kama da ‘yar kirki, a Asiya da kin kula da aurenki, a Asiya ai rayuwarki sai kin duba. Asiya da na so a ce kin gyara, Asiya auren ga an riga an ɗaura. Ni za na so a ce kin fara, da rayuwar mutum ta tura. In kin ji ya kiyo gyara, ni ba ni so a ce biki daina ba Asiya.
Yawa, hello, inspector. Yawa, manaja ne. Akwai al'amari gagarumi.
Ita kaɗai ko samu a ɗakin?
Ranka da ita kaɗai muka samu. Daga ita sai wani jariri da yake gefenta yake ta kuka. Ganin halin da yake ciki shine muka samu masa mafita.
Yanzu ina jaririn?
Yana can gurinta tana kula da shi.
Ita ta kama ɗakin da kanta?
Eh to a'a.
Eh to, a'a, ni ba a gurina ta kama ba sabida ba ni ba ne on duty ranar. Ban sani ba, sai dai in za a duba record book.
A kamun record book ɗin yanzu.
To kawo record book ɗin nashi.
Wayar waye wannan?
Ranka daɗe, ai watakila mallakin ta ce ko tunda a gefenta take. Daman da jaririn da wayar duk su ne abin da muka gani a ɗaki.
Tata ce kenan.
Ta ce.
Ga wata namba nan a ciki an saka my husband.
Mai gidanta ne.
Ya kika san mai gidan?
To me husband take nufi da Hausa, ranka ya daɗe? Oh?
Bara na kira. Sunana Inspector Salim Ahmad, jami'in bincike daga hedikwatar 'yan sanda ta jiha. Mun samu wannan wayar ne a ɗakin hotel tare da wata mace. Tana cikin yanayi wanda take buƙatar wani nata a kusa. Shi yasa da muka duba sai na ga an rubuta my husband. Muna Raihan Hotels, ɗaki mai namba 17. Za ka iya zuwa domin ka gane wa kanka abin da yake faruwa, sannan kuma ka ji wa kanka abin da yake faruwa a gurin.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Barka dai.
Sannun ku dai.
Yawwa.
Lala malam, matata sun tashi ne? Dan na kamar motar ba ta nan.
Ai motar da matarka take ciki ta daɗe da tashi kuma bata tashi da ita ba. Domin kana sa kafa ka tafi ba abin da mai ta ce wallahi ta yi mantuwa. Da ta ce ta yi mantuwa muka ce to a kira ka, ta ce a ita za ta je ta ɗauko a gida. Saboda haka muka yi haƙuri muka bata ta tafi da tasha ka kawo ta kuma a tasha muka rabu. Da a hanya ta ce za ta sauka sai mu haɗa ta da jami'an tsaro.
Mantuwa kuma?
Eh, mantuwa ta ce ta yi. Baka zuwa. Falal ya hanya. Ina Nasiru Ɗorayi. Kun bashi a can? Da itace na hanya fa. Ko ku suka ɗorowa? Ka san matan yanzu sai kana ba su sana'a. Saboda ba za su uzura ma ban kuɗin cefa ne bayo da gobe. Kai ma kana hakan ko? Kai ma kana yi? Ka san matan mu na Hausa sai haƙuri. Kowa da abin da idame.
Asiya mai ya kai ki shiga wuya, zuciya ba kashi a gare ta ba. Asiya, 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 Asiya. San zuciya. San baki ma amfana ba. Asiya, Asiya, Asiya.
Hello, an ba. Lafiya lau, ya gida? Ah, Asiya ai ta taho Kaduna ba ta ce kuna da biki a danginku ba. Ta tafi Kaduna, ban daɗe da dawo da kai na kai ta tasha ba ai. Amma ni abin da ta gaya min kenan, kuna da biki, shi sa ma na bata ta tafi wallahi.
Eh, ga record ɗin. Daga nan ne na jiya wanda suka zo.
Wannan shine kwafi na receipt ɗin da kuka ba su? Sa. Ga shi rijistar tasu, ga kwafi ɗin receipt ɗin da aka kama ɗakin, kuma kiya ga suna.
Khalifa, ba namba wayarsa.
Ga nambar nashi 081 4 5 2 4 4.
Ga sunansa ya fito, Khalifa.
A ciki.
Then ga text, ya yi mata text. Ki jira ni, ina zuwa ba daɗewa zan yi ba. Tabbas shi ya zo ya kama ɗakin kuma ya zo cikin nan ɗakin. Don haka yana daga cikin suspects ɗinmu. Muna son ku ba mu haɗin kai gaba ɗayanku.
To ai ranka daɗe, ai abu ne da aka saba wani. Yanzu shi wannan littafin za ku iya tafiya da shi.
Eh, muna buƙatar.
Yawwa, shi kansa ɗakin ma za mu haƙura da kwastomomi duk da dai kaga hutun ƙarshen mako.
A ku kanku muna buƙatar ku saboda akwai tambayoyin da za mu yi muku.
Mu ranka daɗe.
Ka ba mu haɗin kai shine abin da muka roƙa.
Za mu ba ku.
Ina ka samu namba ta? Kuma me yasa ka ce ni da kai mu haɗu a nan?
Dakata don Allah Hindatu. Ki tsaya ki saurare ni akan abin da zan faɗa miki. Idan baki tsaya ba, ba za ki taɓa fahimtar abin da nake so na sanar da ke ba.
Ina sauraron ka.
Tun ranar da na fara ganin ki, na ji sai da ƙaunar ki ya riga ya mamaye min cikin zuciya.
Dakata malam, ya isa. Ba na son na ci gaba da sauraron kalamanka masu matuƙar muni a kunnuwana. Me kake nufi? Kana saurayin ƙawata, aminiyata, sannan ka dagare ni ka ce ni ma kana so na? Wannan wani irin hauka ne?
Tabbas, na san dama ba za ki taɓa fahimta ta ba. Amma ina so ki sani, kuma me za ki kira ni, ki kira ni da shi ba mahaukaci ba. Hindatu, so da ƙaunar ki ya riga ya mamaye min cikin zuciyata. Na zama makaho da ba zan taɓa jin abin da kike so ki faɗa min ba. Idan Allah Hindatu ki taimaka ki so ni. Wallahi idan baki so ni ba ban san inda zan sa kaina ba, ki haƙuri.
Idan muka yi haka, ba mu kyauta wa Afnan ba Jibril. Mun ci amanarta, kuma alhakinta ba zai taɓa bari mu zauna lafiya ba.
Idan so ya shiga baya jin rarrashi. Ina da yaƙinin Afnan ba za ta taɓa ganin mu a maciya amana ba.
Asiya mai ya kai ki shiga wuya, zuciya ba kashi a gare ta ba. Asiya, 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 Asiya.
Anya ban yi ragon azanci wajen ba mutumin nan adres ɗin gidanmu ba kuwa? Kai.
Ina za ka je Halifa?
Na'am.
Ina za ka kuma bayan na ce za mu yi magana da kai kuma na ga ka kama hanya za ka fita.
A zan je waje ne, akwai wanda zan gani, yanzu zan dawo.
Dan Allah Halifa kar ka je ka zauna.
A yanzu zan dawo.
Ka dawo yanzu dan Allah.
Yanzu zan dawo umma.
Magana mai muhimmanci ce.
Okay.
Yawwa.
Yawa Hajiya.
Na'am.
Ina wuni? Ina gajiya?
Lafiya lau.
An wani lafiya?
Ina gajiya. Ba gajiya.
Masha Allah. Da Allah nan ne gidan sa Khalifa ko?
Ai nan ne.
Alhamdulillah. Da Allah Hajiya ina son ganin sa ne.
Kash, yanzu nan ko ya fita. Ina jin ya je masallaci. To ka kira shi a waya mana, ai bai yi nisa ba.
To, ina da lambar shi. Gashi na kira sau biyu kuma tana ta ringe ta katse bai ɗauka ba.
Ba ka same shi ba? To ina jin yana cikin wani uzurin ne kila. Au, Ka ja ana kiran sallah, ina jin yana sallah, kila ya je wajen sallah ne.
To shikenan Hajiya, abin da za a yi. Da Allah ni zan koma. Idan ya zo sai a ce ɗan iya ya zo neman sa.
Kofur ɗanya! Kofur ɗanya! A ba ƙofar ɗanya. Ina ta ma magana, ina ta maka magana.
Aliyu.
Kana ta waya baka ji ba? Barka ne.
Ina waya ne da ya gari ya gida.
Wallahi lafiya kalau.
Dama nan area kake?
Eh mana, a nan area nake.
Amma na kai sati kusan kullum sai na shigo unguwar nan, amma ba mu taɓa haɗuwa da kai ba.
Wallahi je nan da daddare na dawo, shi sa baka ga haɗu da kai ba. Bana nan.
Yawwa, shi yasa abin da yasa ba mu haɗu ba ke.
Shi yasa ba mu haɗu ba.
Ni ko tunda Allah ya sa a area nan kake, maka wata tambaya mana da Allah.
Allah ya sa na sani.
Allah akwai wani matashi a nan haka yake sunansa Khalifa. Wani ɗan baki haka ina jin ba zai fi sa'an ka ba. Ko ɗan girme ka kaɗan.
Halifa kuma? Oh! Wallahi na gane shi, na gane shi. Eh, Halifa ba? Na gane shi. Ai na san shi sosai Halifa.
Ya za a yi in gan shi? Muna da kes ne tsakaninmu da shi, ba zan ɓoye maka ba, amma ga baki ɗaya ya ƙi yadda mu haɗu da shi.
To,
Ina zan same shi?
Gaskiya dai Halifa dai a irin lokacin nan guri ɗaya nake tunanin za a samu Halifa.
A ina ne? Dan Allah ka kwatanta mun kaga in ma ba zan takura maka ba, in ba damuwa, in ba wani abu kake ba. Dan Allah ka raka ni in je in same shi mu yi magana.
Ha. Ha ba, ai ba wani abu ba ne ba. Me zai hana mu je raka ka?
Mu je?
Eh, mu je raka ka.
Asiya mai ya kai ki shiga wuya, zuciya ba kashi a gare ta ba. Asiya, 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 Asiya. San zuciya ta bi ruɗin duniya, ta ƙi gaskiya, ta biye wa haramiya. Macuciya mai idancin dukiya, zuciya ta saka ki a shan wuya. A ko'ina baki da ribar tarbiya. Aure ibada kin yi dan san zuciya. Mai amana zai ci ribar duniya. Ke Asiya san baki ma amfana ba. Asiya, Asiya, Asiya.
Zuciya ta bi ruɗin duniya, ta ƙi gaskiya, ta biye wa haramiya. Macuciya mai idan cin dukiya.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Zuciya.
Ya baka da.
A idan lissafi na ya daidai. Kai ne Khalifa Ibrahim ko wanda muke ta ƙoƙarin za mu haɗu amma kake guje mu?
Ya, sunana Khalifa, kai kuma waye kai?
Wow.
What? Police?
Ya ƙofar ɗan iya Bala sunana. Ni ne wanda muke ta waya akan ina son za mu haɗu da kai amma kake ta zizzillewa. Za ka tuna?
Ya, zan iya tuna.
Ranar 17 ga wannan watan.
Eh.
Ka je wani hotel ka kama ɗaki. A rijistar da aka yi bayar na wannan hotel ɗin da ka kama ɗakin, a nan muka samu cikakken sunanka, adireshinka da lambar wayarka. Dama kusan tambayoyi da muka daɗe muke neman wanda zai amsa mana. Sai muka katarin kai ne wanda ansar take a gurin.
Yalla bai, kowace irin tambaya ce ku yi ma'anan mana, zan iya amsa muku. Just forge ahead.
Ba zai yi mu tambaye ka a nan gurin ba, dole sai mun je ofishinmu. A nan muke so mu tambaye ka ka ba mu amsar.
Ba na buƙatar je sai na je ofis ɗin ku.
No, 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 no. Kar ka damu. Ba wani abu ba ne serious kawai. Just some questions ne ka ɗan amsa mana. Kenan, amma sai mun je ofishinmu gaskiya.
Yalla bai, kai mun ko menene, ai zan samu ƙwarin gwiwa da zan je ofis ɗin naku ko? A no, gaskiya honestly dole zan dawo muku. Ka faɗa min samu ƙarfin gwiwan da zan je wurin ku.
Well, zan so ka ba mu haɗin kai a yi abin nan cikin maslaha da kuma kwanciyar hankali ba tare da an samu wani ɓacin rai ba. Kai locking ɗin motarka, a tin motarka is safiya. Akwai motar da muka zo da ita tana waje. Sai mu ƙarasa, idan mun gama za mu iya dawo da kai. Don't worry. Ɗan kauce kaɗan, kar ka damu. Ka rufe motar naka forward success. Ina ko? Oh, bismillah. Sai za ka iya komawa kawai. Eh, na gode sosai. Shi dama muke da ɗan buƙatar
Nuruddin, tambaya nake so na yi maka. Ina kuma fatan zan samu cikakkiyar amsa daga gurinka. Ka tsaya ka nutsu, ka bani amsa duk abin da ka san na tambaye ka cikin nutsuwa da kuma iya abin da ka sani. Kewarka da kai da matarka marigayiya take lokacin tana raye. A yaya kuka gina soyayyarku da kuma zamantakewarku? Shin kun gina rayuwarku ne a bisa ƙaunar juna da son juna da zai wanzar da zaman lafiya? Ko kun gina rayuwarku ne a bisa tashin hankali da rashin fahimtar juna?
Ranka ya daɗe, rayuwar da muka yi da ni da matata, rayuwa ce wacce kowane miji da mata za su so su yi a cikin gidansu na aure. Rayuwa ce wadda babu tsangwama, illa tausayi da biyayya da yi na yi bari na bari. Shi ne irin rayuwar da muke a cikin gidanmu.
Wow, ka ga yadda ka haɗu fa mijina? Ji nake kamar na sace ka na gudu da kai.
To na gode. Amma sai nake jin dai idan mutum ya ce yana so ya saci wani abu ya ɓoye shi, yana so ya gan shi kusa da shi ne ko kuma dan ya zauna a inda yake. Da kuma ke na auro ki na kawo ki cikin gidan nan, matata ce ke. Saboda haka duk komai na gidan nan naki ne, har ni kaina.
Na sani, ba na shakka haka ko kaɗan mijina, kawai dai ina kishin ƴan matan da za su kalle ka ne, ba na son kowacce ta kalle ka kai ba, na fi son ni kaɗai na kalle ka na yaba.
To banda abinki, menene amfanin abin da za a yaba shi bai san an yaba shi ba? Ai duk wacce ta kalle ni ta yaba ni idan ban sani ba, ai ta yi a banza. Kamar harara a duhu ne. Kin gane? Kada abin da ya dame ki.
To wani ko dai marubuci na aura ne ban sani ba, na ji sai tsara zance kake irin na marubuta.
Ba marubuci ka aura ba, sai dai in dai lafazi ya kama a kanki ko wanda zai kama a yabe ki, to ni bakina ba zai taɓa gajiya ba.
Wow, to madalla da gwarzon gwani irin ka.
Na gode. Ya kamata in tafi saboda lokaci ko?
Ita mu je.
Ina jakata?
Tana a mota ko?
Ina take ne in je in ganta, a ba ta shawara in kasanta.
Okay. Kin faɗa min wata magana ɗazu. Kamun in fita. Ta daɗe tana min yawo a cikin zuciyata.
To, wace magana ce wannan mijina?
Ban taɓa tunanin zaki so ni yadda kike so na yanzu ba. Saboda in na tuna irin wahalar da muka sha da ta taɓuza lokacin aure na da ke.
Dan Allah ka daina, bana so. Me yasa abu ya wuce kuma ka dinga dawo da shi?
Hausawa suna cewa tuna baya shine roƙo. Ya kamata mu ɗan riƙa tuna abubuwan da suka wuce baya saboda motsa jam'iyya, ko ba ka ba?
Ba wani tuna baya. Ni ma ban sanya aka na fara son ka ba, kawai na ji ina son ka.
Saboda kicin ga miki wallahi tsabar ƙarfin addu'a ne kawai. Saboda idan na dungura goshi na ƙasa ina sallah in dinga gaya ma Allah sai na ji kamar kaina zai sauka.
Ko kuma ƙarfin kyautatawar ka ba, ni da ina tunanin shi ne ya sa ka sace zuciyata.
Lallai kice in ci gaba da riƙe kyautatawa da muhimmanci kenan. In ci gaba da kyautatawa mutane kenan tunda har kyautatawa za ta sa in mallaki zuciyarki.
Sosai, ai ba ma kai ba, kowa duk wanda yake so ya mallaki zuciyar wani kawai ya dinga kyautata mishi.
Na gode da wannan shawarar da kika bani. Kuma zan ci gaba da riƙe kyautatawa in Allah ya yarda.
To masha Allah.
Wai babu lemu a wurin ne?
A bar na je na ɗauko.
A ba shi kawai ruwan ma ya isa. Kin san ba a so idan mutum yana cin abinci ya riƙa tashi yana zuwa yana dawowa. Wannan ma ya isa kawai. Asiya, har yanzu baki bacci ba, me kike yi haka ne har yanzu?
Lafiya ƙalau. Ta yaya zan iya bacci ba ka kusa da ni?
Asiya kina wallahi kin faɗi min daga ba wallahi na ɗauka ma wani abu ne ke damun ki. Na lura san da yake mun tamkar irin san da uwa take ma ɗanta. Kin san fa uwa ce idan bata ga ɗanta a kusa da ita ba, to ba za ta iya bacci ba. To na lura irin shi kike mun ko?
Fiye ma da hakan yanda nake son ka.
Ko? Kin gani ma wasa nake wallahi na san irin san da yake mun kuma ni kaina ina son ki fiye da yanda kike so na.
Ni ma haka.
To na gode. Yanzu abin da za a yi tashi ki dan samu min ruwa. Kin gane? Ba mai sanyi ba, ba kuma mai mara sanyi cancan ba.
Ok.
Dan madaidaici dai.
Ba za ka sha wani jus ba.
Wannan shan zaƙin ai ba da ni ba. Na daina shan zaƙi yanzu. In mutum ya biye ma zaƙin nan wallahi tallahi sai ki ga ya kai shi ƙasa. Kawo min ruwan dai.
Yo gyara, ni ba ni so a ce biki daina ba Asiya.
Sa, ga Khalifa mun samu damar samo shi.
Ranka daɗe. Me ya tsomo kuma Khalifa cikin wannan kes ɗin?
Shi ne wanda marigayiya Hasiya ta je gurin shi a hotel. Hasali ma shi ne wanda ya kama ɗakin.
Khalifa?
Baba,
Eh?
akwai magana ne a bakinka? Don na kula tun da Khalifa ya shigo cikin ofis ɗin nan, hankalinka gaba ɗaya ya koma kansa.
Ranka daɗe, ni ke da magana. Akwai magana kuwa.
Dan ina jin ka.
Wata ko shi dai wannan yaro da kake gani, Khalifa. Sai Allah.
Ni a koda yaushe idan na gama a tsaye ana, wallahi na kan ji kunya wani lokaci. Saboda shekara 5 kenan muna yin soyayya da ke, babu gaba babu baya.
Kunya? To me na jin kunya sai ka ce inda suke yin wani rashin gaskiya ko suke aikata wani abin da bai dace ba. To tunda kunya kake ji sai ka daina zuwa ko?
Daina zuwa wurinki kuma?
To na kana fassara abin a wani matsayin abu na daban, kana cewa wani kana jin kunya ne.
No, ba wai ina fassara shi a matsayin wani abu na daban ba ne ba, a'a. Kawai dai ina ganin akwai gazawa ne.
Gazawa? To waye gaza tsakanin ni da kai?
Kin ga a zantuttukan ki kina son ki ɗora min laifi ne.
To ba gashi nan kana cewa wani abu wanda.
To me da wukar?
Ke, tsaya ma.
Yawwa. Mahaifinki ya ba da saƙo. Idan kika je ki gaya masa lallai cewa ya turo da magabatansa. Wannan shirya ta taku ta zance ya isa haka. Yawwa, ki dai gaya masa, kin ji? A dawo lafiya.
Ko yaushe idan na zo wurin ki ƙara kyau kike yi wallahi. Ke ana ranar ma amma sai ƙara kyau kike yi?
Ka ji ka.
Ya gidan? Lafiya lau. Ya dai? Kina ɗauke da magana.
Baba ne ya bani saƙo na faɗa maka.
To, wane irin sabo?
Ya ce in sanar da kai ka faɗa wa magabatanka saboda a turo a yi magana.
Insha Allahu, Asiya, a wannan karin ba zan baki kunya ba. Zan je samu Umma in sanar da ita. Kuma zan mata duk wani irin bayanin da za ta gamsu ta fahimta kuma ta amince a wannan karan a wuce wannan gurin.
To shi kenan Khalifa, da Allah kai ƙoƙarin hakan. Ka sani Khalifa na so ka, da Allah ka kai ƙoƙari kar ka ƙarfafa min gwiwowina, kar ka bari wannan karan sai ya mutu tafi a banza.
Kar ki damu, sai me ba ya tafi a banza ba. Insha Allah wannan abin zan yi.
Kenan Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Sai ka ne ce Umma.
Ke da an fara magana sai ki ce za ki je can ko za ki je can ko?
A Umma ce fa ta aike ni, gwanda na je na dawo, muka dawo sai mu tsaya mu ƙarasa hiran ku.
Mu tafi tare kenan?
Eh mun.
A wani shago ne?
Zan bayar mun tashi.
Me kenan shago? Wasu ne yake gaya miki?
Ina so. Sun san.
Ni fa idan ban same ki ba ko? Ba na tunanin cewa akwai wata mace da zan iya saurara a duniya.
Ka ji. To.
Ki me yasa zan saurara wata mace bayan na riga na same ki?
Ka dai ta faɗa kana fasa min kaina.
Ba na jin masa kai, gaskiya ce ai. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Umma.
Kai, sannu da dawowa.
Yawwa, sannan Umma.
Na ganka yau sai wata fara'a kake yi kamar gonar auduga. Lafiya dai ko me aka samo mana?
Umma. Allah ina tafi da labari mai daɗin gaske.
Allah.
Wallahi.
Kai, da Allah ga ya ba isha. Ba ni isha.
Mahaifin Asiya ne ya ce in turo da magabata na a zo a fara magana aure. Saboda yan uwansa sun takura da magana cewa ya kamata a ce bayanan auren da ita. Umma, ya dai ya na garki ya ɓaci kuma ina faɗa miki labari mai daɗi.
Halifa, ba dole raina ya ɓaci ba. Ai dole raina ya ɓaci, Halifa. Maganan nan ba yau ba ba jiya ba ake yin ta. Ana cewa ka fito, ka fito, ka fito. Wai in ka fito da me za ka fito ne ne? Halifa, ba aiki kake ba. Ba kai kuma ka san halin da muke ciki. Iya? Da me za ka yi aure? Da me za ka yi auren?
To Umma, kina maganar sana'a, sana'a ba sai da jari ba, kuma shi komai ai da ɗan hankula ne fa.
Ha? To ina jarin yake? Shikenan, kana da jari ai tunda kana da ƙarfi. Ka je ka nemi aiki na ƙwadago ko dako ko abin nan, me sunan shi, aikin ƙasa. Duk abin da ka nema, ko gini ɗin nan, duk abin da fa ka nema za ka samu fa.
Allah ya sauwaƙa. Ina graduate, na kammala karatu na digiri, na kammala bautar ƙasa na, kuma sannan a dawo a ce wai ni in je ina ɗaukar kwano a kai ko kuma ina dako.
To.
A gaskiya bai zai yi ba Umma wallahi.
Eh, ba za ka yi ba, za ka yi ba. To da me za ka yi? Aure. In baka je ka nemi sana'a ka yi ba, da me za ka aure ta? Aure an gaya maka abun wasa ne?
Ni Umma kawai ki gagganda ki abin da yake hannunki a gagganda kawai a auren nan.
Da me zan gangada? Halifa, ko shekaru na sa a kasuwa ba za su kai abin da za ka gangada ba. Aure kuma dole sai kana da sana'a za a yi. In ba haka ba matsala ce babba, Halifa, auren nan.
Ko bashi ne ba sai ki ciyo ba? In ya so bayan bikin an gama komai ni sai in biya a hankali.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Tunda ni ban ga da abin da za a biya bashin nan ba, ina da kuɗin da zan biya ne? Ko shekaru na saka a kasuwa ba za su biya maka kuɗin aure ba. Balle ko ka ce. Ka zage kawai ka nemi abin yin, kana so ka yi ka samu ka yi aure. Ka nemi sana'a. Shagen girman kan ya ka ƙi neman ka ƙi neman girman kai hana ka kai aiki, an ce kai leburanci, ka ce wani nan ba za ka yi leburanci ba, kai kana bautar ƙasa. Za ka nemi sana'a ka nema ka yi. Ta yi aure shi kenan sai ka nemi wata ka aura.
Asiya. Asiya.
Ina jin.
Ɗazun da yamma na yi magana da mama. Ko magana ce ta sama na zo wurin ki domin mu yi wannan magana da ke.
Ina son da Allah ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki akan wannan al'amarin. Insha Allah komai zai shige. Ki daina tayar da hankalinki akan wannan al'amarin. Ina son ki yi amfani da hikimominki da dabarunki domin rarrashin baba, ki kwantar musu da hankali akan wannan al'amarin.
Tsaya, tsaya, tsaya. Rarrashin baba fa ka ce.
Eh.
Kai ma ka san ai ba zan iya tunkarar baba da wannan maganar ba. Kawai dai kai ka san yadda za ka yi, kawai na baka kwana 2 ka je ka ƙara tunani ka san abin da za a yi. Ka san wannan ita ce damar mu ta ƙarshe, idan ta suɓuce ba mu da wata dama kuma.
Zan je in tunani. Bai kamata ki ringa irin wannan abu ba, ki daina ɓata ranki akan wannan al'amarin. Wannan abin ya shafe ki, ya shafe ni. Me amfani da maslahar da ya kamata domin mu samu tsira akan wannan al'amarin. Kin ji?
Shikenan.
Asiya mai ya kai ki shiga wuya, zuciya ba kashi a gare ta ba. Asiya, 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 Asiya.
Wato Nura Dini, kai Allah dai ya maka albarka. Allah ya maka albarka, na gode fare wallahi. Wato irin yadda kake girmama ni ina jin daɗi ba kaɗan ba. Ka dai ji na gaya maka.
So na gode baba, amma ya kace wani wanda yayi wani babban abu. Gaisuwa gaishe.
Nura, babban abu ne wannan. Wannan ma babban abu ne. Ai duk mutumin da yake mutunta ka, to ba ka da kamashi. Ka gane? To duk da ko da an ce dai dama kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. To ka yi gadon abin arziki. Allah ya maka albarka.
Na gode baba. Amin amin.
Duk mutanen gida lafiya?
Kowa lafiya lau baba.
Kai, amma na ji daɗin hakan fa.
Yawo.
Na gode maka, ka ji Nura Dini?
Na gode.
Allah ya maka albarka Nura, Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Na gode.
Amin, sai an jima.
Ka ce ina gaishe su don Allah.
Za su
Na gode maka Nura, kaji? Allah ya albarka.
Amin.
Ikon Allah. Ba wai na kai magaryan tukewa ba ne. Shin ni saƙon da na baki ki gaya ma Khalifa, kin faɗa masa kuwa? Domin ni na ga shiru.
Eh baba, na faɗa mishi. To da na faɗa mishi bai bani wata amsa ba ne ba, shi yasa ya dai ce min in yi haƙuri zai sanar da magabatan shi. To kuma bai faɗa min wani abu ba, shi yasa ban faɗa maka ba.
A lokacin da na gaya maki kika faɗa masa?
Eh.
To abin da nake so da ke yanzu, ki sake gaya masa, ki ce na ce ki ne masa tuni, so nake jira. Eh, kin gane?
Zan faɗa mishi insha Allah.
Yawwa.
Ni za na so a ce kin fara, da rayuwar mutum ta tura, in kin ji ya kiyo gyara, ni ba ni so a ce biki daina ba Asiya.
Baba Karima.
Eh, na wuni.
Lafiya lau.
Lafiya fa. To. Shin wai kai Asiya na turo ta wajenka. Ba ta yi maka bayani ba ne?
A ta yi mun bayani, ni ma na ba ta sako ta dawo da shi gida.
Na ji shiru ne. Me ta ce, me kace da ita? Dan ni ba ta gayan komai ba.
Eh. A dama na gaya mata cewar mun yi magana da mahaifiyata, kuma ta ce da Allah a ɗan ba ku haƙuri ku ɗan ƙara ɗan lokaci kaɗan saboda akwai ɗan wasu abubuwan da ake jira ba su kammala haɗuwa ba insha Allah.
To yanzu kai, Khalifa, saboda Allah, ni abin da nake so in sanar da kai ɗaya ne, ba hana ka auren Asiya zan yi ba, don ka san wannan magana. To amma ba magana wai kai da ita yawan zuwa nan ya isa haka, ba shi ne magana ba. Kullum kai ta zuwa zance, kai ta zuwa zance, to sai ya zama zancen banza. Sai ka gaya wa magabatanka su zo mu zauna a yi zance gemu da gemu, to shine magana za ta inganta. Kana ji na da kyau? Wannan yawan zuwan naka to zai zama kaman wasa ne in ban ga magabatanka ba. Wannan shine sako.
Kana ji na da kyau? Idan ba za ka turo manya akan magana yarinyar nan ba, karan ƙara ganin ka ƙofar gidana. Ai ka ji magana ko?
Insha Allah.
Yawwa, to wannan shine zance. Yawwa, ya kan magana ta zama kamar ta yara, kana ji ba?
To.
Yawwa. To abin da ya kamata kenan.
To.
Yawwa. Nuruddini, wato za ka ga na kira ka kira kuma irin na gaugawa, ba wani abu ba ne ba, wato alheri ne. Abin da ya sanya na kira ka Malam Nura, wato na tsaya na yi wani nazari ne, na yi tunani ƙwarai da gaske a kanka, domin in faɗa maka wannan magana. Lokacin ka san wannan magana ya yi, duba da irin yadda na samu na ga cewa kana da natsuwa, kuma duk abin da kake yi a cikin natsuwa kake yin sa, to shine hankali na ya kwanta da kai. Ina so ka nemi 'yar wajena da aure, ni kuma zan baka. Abin da ya sanya nake kwaɗayin haɗa zuri'a da kai Malam Nura, kamar yadda na faɗa ne, hankalinka da na yaba da shi da kuma irin natsuwarka. Kuma ko a addini ya zo cewa iyaye su suke zaɓa wa 'yarsu miji nagari. Idan ya dace to sun sani, don an ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. To wannan shine dalilin da ya sanya na kira ka, amma kar ka ji wani abu. Ina so ka yi aiki da natsuwa tare da hankali, ka fahimci inda magana ta dosa. Ka ji yadda magana take.
Na gode. Kuma insha Allah zan bi umarni da ka sani in yi. In Allah yarda. Zan je in same ta, za mu tattauna da ita in Allah yarda.
To alhamdulillah. To ba komai. To yanzu abin da za ka yi, sai ka je ka same ta, ku gaisa domin ku fahimci juna. Ka dai san ni ba wasa ake a gidana ko wani, a'a ba wasa, ni ne magana ta zauna. Yawwa. To wannan shine magana. Saboda haka Asiya, kin ga ina so ki yi haƙuri da wannan zaɓi da na yi maki. Ba fa dan wai nuna isa ba ce ni a wurina na yanke wannan hukunci na yi karan tsaye, ba haka ba ne. Ni na san abin da na hango a game da yaron nan Nura. Yana da natsuwa, tarbiyyan da yake da ita ita ce na gani, shi ya sanya kika ga na yanke wannan hukunci. Ban san abin da zaki ce ba. Ni iyakata da ke in ce ki yi haƙuri, ki karɓi wannan zaɓi da na yi maki. Dan ko ba komai ni na san cewa in Allah ya ƙarrata wannan abu tsakaninki da Nura, to Nura na tabbata zai kiyaye mutuncinki iya iyawarsa, mu kuma zai ci gaba da ganinmu da mutunci. To wannan abu shine dalilin da ya sanya kika gani na yi wannan hukunci.
To shi kenan baba. Na amince da zaɓin naka.
To shi kenan, abin da za a yi, tashi ki tafi. Kira min mamanki, ce ta zo.
Ya dai Halifa?
Mama albashirinki.
A goro. Ta mece ce?
Call up later Isha ce ta fito.
Kalo leto.
Kai mama, ba call up later ba.
To.
Call up later.
To wannan kuma ai ku kuka san me faɗan ku turawa.
Ki san me mama?
Eh.
Wannan takardar ita ke tabbatar da cewa zan je in yi bautar ƙasa.
Eh. Kai.
Wallahi mama.
Allah, ina suka tura ka?
Jihar Lagos.
Iko.
Ikon Allah.
Ikon Allah. Ƙasa ruwa sama kwano tsakiyar sarauta Allah. Cunkus ɗakin tsumma.
Wakarin ki sai an dawo.
Cunkus ɗakin tsumma. Wato can zaka tafi Iko.
Can zan tafi wallahi mama.
Ikon Allah.
Wallahi.
To Allah ya taimaka.
Amin amin baba.
Mu gani? Duk da dai ban san komai ba, ai dai na dai ganta ko? Wato a nan aikin yake.
A nan bauta ƙasar take.
A wannan takardar.
Ƙwarai makuwa, an yanzu in naje ba wannan?
Eh.
To wallahi ba a san ma da ni ba.
Hai.
Allah.
A to adana ta da kyau.
Wallahi.
Allah kuma ya ba da sa'a.
Amin amin mama.
Ka san Lagos ba irin arewa ba ne. Ka ji ko?
Ai dama amfanin bautar ƙasa shine a je a saba da irin mutane daban-daban na ƙasa.
To a ba a hankali, a ba a hankali, a ba a hankali.
Insha Allah. Insha Allah.
Halifa, ka ji ko?
Insha Allah.
Allah ya tsare mana ku. Allah ya kare ku, Allah ya ba da sa'a.
Amin amin. Abin da nake gaya miki shine in ga lamari na iyaye dole sai muna yin haƙuri. Abubuwa ne wanda ya dai?
Kai, ya muka yi da kai? Eh? Na ce da kai ya muka yi da kai?
Ba wani abu na zo yi ba.
Ba nan na ce da kai kan sake ganin ka ƙofar gidan nan ba, in dai baka turo manya ba?
Haka ne.
To me kawo ka?
Dama na zo in ban kwana ne da ita, zan tafi bautar ƙasa Legas. Shi ne zo in sanar da ita, ban ma kai ga faɗar hakan ba sai Allah ya ƙara suwarka.
Yaushe za ka tafi?
Gobe insha Allah.
Gobe ko?
Eh.
To alhamdulillahi, kai na yi murna fa. Allah ya raba yari da ɓarawo. To abin da zan ce da kai, ka kama hanya kawai ka wuce. Kuma karan sake ganin ka nan wurin. Abin da nake nema kenan, dan abin naka na ga ya zama wasa. Sannan kuma shawarar da zan baka kafin ka dawo din, sai kai tunanin ƙofar gidan da zaka riƙa zuwa, amma ba nan ba. Bace min da gani, ba na son ganin ka kuma a nan. Lagos, ka zama ma ka daina wage, ka zama kwaɗan jaba wanda yana fadawa ruwa ce mungo. Eh, ka zama kwaɗan jaba. Ni ka gaya min ƙasar Yarbawa? Allah ne ya kama ka wallahi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wa nake gani ne ne?
Khalifa ne, Bakaren ma.
Kai tsaya. Shin ne meye sunanka, liman kace ko ladan ko Halifa?
A'a, Halifa.
Eh, Halifa ko?
Eh, tabbas ba. Bakaren ma.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Lafiya fa.
Masha Allah.
To wanke hannu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah sarki.
Alhamdulillah.
Ya bautar ƙasa haka gama?
Eh, na kammala insha Allah. Insha Allah.
A can Legas ɗin?
Eh, a Lagos.
Ikon Allah.
Eh, dama na kammala ne nace bari in zo in sanarwa Asiya da cewar na kammala bautar ƙasa na, kuma sannan na samu wani aiki a babban kamfani.
To, Asiyan ce ko?
Eh.
To, wato ka samu aiki.
Eh.
Allah sarki. Wato, na Turawa ne kenan.
Babban kamfani ne, yana da rassa ma a America da Germany da France da China.
To, ai, wani abu guda Halifa.
Na.
Baya ba ta kaɗan. Ai, kana barin garin nan aka ɗaura mata aure, tana ɗakinta.
Asiyar?
Eh, a Asiya ai tana ɗakinta ai. Wallahi, ta yi aure.
Aure?
Tana ɗakinta yanzu, tana ɗakin mijinta. Ka san shi aure dama wani bai auren matar wani. Haƙo. Kuma wani bai haihuwan ɗan wani. Wallahi. To in kaga abu ya zo haka da kuma sai dai abin dai Allah dai Ubangiji ya taimaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi, ai ka ji abin yanda yake.
To kaji.
Targashi.
Kwarai kuwa.
Lalle akwai lauje cikin naɗi.
Ranka daɗe. Garma cikin naɗi ma kai.
Malam Khalifa, me ka sani dangane da mutuwar Hasiya, wadda ta zo gurinka a Raihan Hotels, ta same ka a ɗaki mai namba 17? An tsinci gawarta a cikin ɗakin, kuma bincike ya nuna mana cewa kai ne mutum na ƙarshe da ya shiga cikin ɗakin nan bayan ta shiga.
Wallahi tallahi yallaɓai, wallahi ni ba ni na kashe ta ba.
To wa ya kashe ta?
Yallaɓai, ni wallahi ban san wanda ya kashe ta ba. Ba ni na kashe ta ba.
Daina kallo na ni, ka daina kallo na.
Ta yaya za mu iya yadda da maganganunka?
Bacin ba ka da wata hujja ƙwaƙƙwara da za ka iya kare kanka. Kaga, ina so ka taimaki kanka, ka taimaki hukuma, ka gaya mana gaskiyar yadda aka yi ka kashe ta.
Yallaɓai, wallahi tallahi na rantse da Allah, wallahi ba ni na kashe ta ba. Wallahi ba san wanda ya kashe ta ba.
Me ya haɗa ka da mata aure? Wato tun da ta ƙi ta aure ka, sai kai amfani da wannan damar ka ribace ta, ka janyo ta, ka kashe ta ko?
Wallahi lamarin ba haka yake ba yallaɓai. Ni bayan na dawo daga bautar ƙasa wata rana shine sai na je supermarket.
To ya abin yake?
Allah ya maka albarka. Allah ya ma albarka. Munafuki.
To daga supermarket ɗin ne.
Asiya mai ya kai ki shiga wuya, zuciya ba kashi a gare ta ba. Asiya, Asiya, Asiya.
Asiya?
Khalifa.
Dama rai sangarai?
Wallahi kuwa Khalifa.
Ai na je gidanku sai baba ya gaya min cewa wai kin yi aure.
Kasawarka ta sa na auri wani ba kai ba, gashi har mun samu rabon wannan goyon.
Kin ga Asiya, bai kamata ki ringa faɗa irin wannan magana ba.
To ai haka ne Khalifa.
Kin ga nan ba wurin da ya kamata a ce muna magana ba ne ba. Ni a cikin contract ɗin wasu shi ne samu gurin da ya kamata mu haɗu sai mu tattauna.
Ta biye wa haramiya. Macuciya
To shi kenan, gashi nan na kira ki. Zan kira ki sai
Okay. Tam. Sai mun yi magana.
ta saka ki a shan wuya. A ko'ina baki da ribar tarbiya. Aure ibada kin yi dan san zuciya. Mai amana zai ci ribar duniya. Ke Asiya san baki ma amana.
Ki ina kika bar gurin naki?
Na ba baban shi shi ma ya ɗanɗana yi. Khalifa, ya kace baba ya ce maka na aure?
Ai Asiya, na ji ɓacin ran da ban taɓa jin irinsa ba a duniya.
Ka aure ko har yanzu ba ka aure ba?
Ban yi aure ba. Ai tun bayan da na rabu da ke har yanzu ban samu macen da nake so ta kwanta min a rai kamar ki ba. Ta zan iya yin aure a wannan yanayin?
Ni ma haka Khalifa. Da zuciyata ta fara koyon yadda zan so mijina, amma tun da na ganka sai zuciya ta fara dawowa ɗanya a cikin zuciyata.
Sai yanzu iya za mu yi da junanmu kenan.
Ya ku za mu yi Khalifa? Haƙuri kawai za mu yi tun da ƙaddara ta riga fata. Mu ci gaba da addu'a kawai Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Asiya kin so ki bani mamaki, a Asiya kin yo kama da ‘yar kirki, a Asiya da kin kula da aurenki, a Asiya ai rayuwarki sai.
Asiya,
Na'am Khalifa.
wallahi idan ban aure ki ba mutuwa zan yi.
Mutuwa fa kace Khalifa.
Ƙwarai kuwa.
A ina Asiya in ganta, ina take ne in je in ganta, a ba ta shawara in kasanta. Asiya da kin kula da aurenki, a Asiya ai rayuwarki sai kin duba. Asiya, za na so a ce kin gyara. Asiya, auren ga an riga an ɗaura.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Har kin sa hankali na ya kwanta. Za mu ci gaba da kasancewa tare.
A Asiya ai rayuwarki sai kin.
Mu zauna.
Asiya, za na so a ce kin gyara. Asiya, auren ga an riga an ɗaura.
To wallahi hakan ce ta kasance. Tun daga wannan ranar duk lokacin da muke wani sha'aninmu sai mu haɗu a wuta. To ranar ma Mun yi da ita za mu haɗa hotel. Na je jira ta bata zo ba. Shine sai na aje mata takarda cewar zan je in dawo. Bayan na dawo ne yallaɓai sai na zo kawai na tare da gawata. Na tsorata sosai na rasa yadda zan yi. Shine na gudu kawai, na gudu na bar gawar. Amma wallahi tallahi ba ni na kashe ta ba.
Na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. Gawar Hasiya tana nan tare da mu. Za mu ci gaba da bincike a kanta domin mu san musabbabin dalilin kisanta. Za ka zauna tare da mu a cikin sel har lokacin da za mu gama bincike.
Yallaɓai.
Ɗan iya, ka je ka sa shi a cikin sel.
Nuna, ni da ni zan ɗauki mataki. Matata fa yake nema yallaɓai.
Haba, Nura, ni fa ‘yata ce, ‘yata ce fa ni. Wanda cin mutunci ya wuce wannan?
Ni kuma jami'in bincike. Za ku iya tafiya, za mu neme ku a duk lokacin da hakan ya taso. Fatana shine ku dinga barin wayarku a kunne.
Ranka ya daɗe. Don Allah ina zan kama ruwa.
Afnan, me yake faruwa da ke haka lafiya?
Ba komai Hajiya.
A'a, baki fara haka ba, don haka kakki yanzu. Gaya min gaskiya, me yake faruwa?
Hajiya, dama yau wajen kwana 5 kenan Jibril bai kira wayata ba. Kuma na ki kira shi wayar shi a kashe. Ban san me yake faruwa ba. Ban san mene wa Jibril ba Hajiya, ya watsi da ni a ɗan ƙanƙanin lokaci.
A'a, karki saurin yanke hukunci akan abin da baki sani ba. Sha'anin rayuwa jiki da jini, watakila wani abu ne ya sa mai ƙarfi bai miki waya ba.
Haka ne Hajiya, ni duk tunanina bai gano hakan ba.
To yana da kyau daga yanzu duk lokacin da za ki yi zato akan mutum to ki yi zaton alkhairi ba sharri ba, kin ji ko? Don haka ki kwantar da hankalinki, insha Allahu Jibril yana zuwa gare ki.
Allah ya sa Hajiya.
Insha Allahu ma ai kaman ya zo ya gama, kwantar da hankalinki.
Kasanta. Asiya kin so ki bani mamaki, a Asiya kin yo kama da ‘yar kirki, a Asiya da kin kula da aurenki, a Asiya ai rayuwarki sai kin duba. Asiya za na so a ce kin gyara, Asiya auren ga an riga an ɗaura, Asiya ni za na so a ce kin fara, Asiya da rayuwar mutum ta tura, Asiya in kin ji ya kiyo gyara, Asiya ni ba ni so a ce biki daina ba Asiya.
Wallahi ƙawata, sallah nake gaggawa ne, na manta ban yi sallah ba na fito daga gida.
Ko me yasa miki har yanzu baki sallah ba?
Ina gaggawa ne na fito.
To kin ga in kin gama ki same ni a kicin.
To shikenan.
Kai, ƙawata sai ka ce customer care, bari kowa na ga mishi tana sallah.
Hello? Kana wajen? Wallahi na je gidan su Afnan ne zan yi sallah. Ok, to shikenan. Bye.
San zuciya ta bi ruɗin duniya, ta ƙi gaskiya, ta biye wa haramiya. Macuciya mai idan Shan wuya a ko'ina baki da ribar tarbiya. Aure ibada.
Wayyo Allah, na shiga uku.
Kuma alhayi alin da ya kamar yadda ka sani, iya binciken da muka yi bai nuna mana cewa yarinyar nan akwai wani abu wanda ta shaƙa ko ta sha ko ta ci wanda yake na dafi ne ba, babu ɗaya a ciki. Bayan nan mun iya bincikenmu don mu ga irin yaya zuciyarta ko akwai wani abu da ta gani ko ta ji wanda ya attacking ɗinta ya sa ta bugu, shi ma babu. So abin da yake nuna mana a nan shine wannan yarinyar ta yi rasuwa ne natural death, daga Allah ta rasu, lokacinta ne kawai. Saboda hatta ga zuciyarta sai na muka duba don mu tabbatar da cewa ko akwai wata matsala, ta samu wani abu na razani da ya sa ya bugu, shi ma babu.
A taƙaice dai, idan na fahimce ka, autopsy test ɗin nan ya nuna cewar natural death ne.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, masha Allah. Na ji daɗin wannan bincike da kai. In fact, saboda har ya kai mu zuwa ƙarshen wannan case ɗin. Eh, kai, thank you very much. Doctor, I will count on you always. A bisa bincike da ƙwararrun likita suka yi a kan gawar marigayiya Hasiya, sun tabbatar ba jami'an tsaro cewar ba kashe ta aka yi ba. Mutuwa ta yi na lokaci, ma'ana natural death. Don haka za mu ba ku gawar marigayiya ku tafi da ita domin a yi mata sallah. Sannan shi kuma Khalifa zai zauna tare da mu, za mu ci gaba da tsare shi saboda muna tuhumarsa akan wasu laifuffukan, musamman laifin hayyaƙewa matar aure. Allah kiyaye gaba. Baba, baran juyo gare ka da babban murya.
To,
Ni nasiha nake so na yi maka.
ina jin kayan labai.
Wato idan aka bi ta ɓarawo, to a bi ta mabi sawu. Muna samun cases irin wannan. To amma abin da yake faruwa shine auren dole da ake tursasawa mata yara na cewa sai sun bi ra'ayin iyaye, duk shi ke faɗar da su cikin wannan matsalar. Ka sani, duk inda mace aka bata wani da bata so na dole, to komai zai iya faruwa. Musamman irin wannan hali da muka tsinci kanmu a ciki. Ina fatan za a kiyaye.
Insha Allah.
Shawara ce.
Na gode ranka ya daɗe, na gode. Allah ya sa a gama da duniya lafiya, kaji?
Amin.
Eh, Allah ya fishe ka wannan aiki lafiya.
Amin.
Afnan, ba na so kike yawan sa kanki a damuwa da yawa. Na tabbatar cewa abin da Hindatu da Jibril suka yi miki zai daɗe yana ƙona miki zuciya. To amma idan kika yi haƙuri, kika fowwala wa Allah, nan ba da ɗan lokaci ba, komai zai wuce.
Kullum dai sallah ina yin addu'a hakan, Hajiya. Na san kuma in Allah ya yarda Allah zai karɓi addu'ata.
Insha Allah kuwa Allah zai karɓi addu'arki. Domin Ubangiji yana gaggawa amsa addu'ar wanda aka zalunta. Allah ya miki albarka, kin ji?
Mama.
Menene hakan nan ne? Na ganka ka zauna ka ɓace rai hakan nan, ranka a ɓace ba daɗi. Me yake faruwa ne?
Umma, a wurin aiki ne aka kore ni.
An kore ka gun aiki? Wai akan me suka kore ka gun aiki kuma?
Wai su na yi kwana nawa ban zo wurin aiki ba, kuma tsari na kamfani su za su kore ni wata tsiya wata kai.
A'a. Eh. Yawwa. Ai na san za a zo gurin. Kuma wannan kaɗan ka gani ba, Halifa. Kaɗan ka gani daga cikin wannan aikin. Saboda duk in lahirin abubuwan da ake faɗa ka bar shi ka bar shi ka ƙi ka bari. Ka gani? Saɓa wa Allah kake. Gaya min yadda kake saɓon Ubangiji Allah zai ƙyale ka. Kai waye da Allah zai ƙyale ka?
Ai kaɗan ne ma wannan, ɗan kaɗan ne tukunna ka fara gani a cikin lamarin da kake idan baka tuba ba. Ka tuba ka daina abin da kake yi. Shine zaka samu natsuwa, ka samu kwanciyar hankali. Amma ba haka ba, ba wani abin da zaka ci gaba da yi, ka dinga ganin irin wannan bacin ran kenan. Ko? To ya kake so ai? Sai dai kawai ni yanzu ba abin da zan ce da kai, sai dai kawai in maka addu'an Allah ya zaba maka mafi alkhairi. Shine.
Zan kin yi baki a falo.
Baƙi kuma? Su waye?
Ɗan uwanki ne, amma zai fi kyau ki je ki gan shi da kanki.
Ya Nura, daman kai ne baƙon da Hajiya ta ce na yi?
Ni ne mana. Ko ba ki buƙatar gani ne?
Rufa min asiri ya Nura.
To, ya gida ya kuwa da kuwa?
To, lafiya lau dai za a ce.
Ko? Adnan, mun yi magana da Hajiya ta ɗan bani labarinki. To amma kuma ina so mu ɗan yi wata magana idan babu damuwa ni da ke.
Me kake so mu tattauna tsakanina da kai?
Eh to, ba wani abu ne ba dama. Ina so idan babu damuwa. Ina son ki kuma zan aure ki. Ina so ki zama matata.
Na jima ina roƙon Allah ya zaɓa min miji na gari a rayuwata. Ya Nura, kai ɗan uwana ne. Na san dan Allah kake so na ba don wani abu. Don haka na amince da soyayyarka.
To alhamdulillah, na ji daɗi sosai kuma na gode. Dan ban san ma ta yanda zan yi miki godiya ba gaskiya. Na gode ƙwarai da gaske.
Ma'aurata ne da ke min yau dacewa, ta ko'ina mun yi daidai ba saɓawa.
Ma'aurata ne da kai mun yau dacewa, ta ko'ina mun yi daidai ba saɓawa.
Na yi wadace tun da gashi kina ƙaunata, kin so mai sanki haka shi ne ya fi cancanta. Zan ba ki kulawa a gare ki na nuna bajinta, riko na haƙiƙa a gare ki ba zan yi sake ba.
Ma'aurata ne da kai mun yau dacewa,
Ta ko'ina mun yi daidai ba saɓawa.
Ƙwarya ta ƙwarya ni da kai mun yau daidai, mun samu fahimta a tsakani amma sai dai sanda nake ma ya zarce naka gani na
Tare da ke mun yau dacewa, ta ko ina mun yi daidai ba saɓawa.
Eh, ma'aurata ne da kai mun yau dacewa, ta ko ina mun yi daidai ba sabawa.
Ina jin ki. Kin yi shiru kina ta so ki kin ki yin magana, me ke faruwa ne Asiya?
Dama baba ne ya bani saƙo na faɗa maka.
Cewa ya turo?
Baba ya ce na faɗa maka ba zai iya baka aure na ba saboda wani dalili. Wai yana da wani buri a kaina, gashi ne ma bai ce min komai ba.
Ya isa. Ya isa Asiya. Me yasa mahaifinki zai gaya min haka Asiya? Me ne masa? Me yasa mahaifinki zai ce ba zai baki aure na? Eh Asiya. Asiya, kin san irin son da nake miki. Dan Allah. Asiya. Dan girman Allah kake rabu da ni Asiya.
Asiya mai ya kai ki shiga wuya, zuciya ba kashi a gare ta ba. Asiya, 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 Asiya. San zuciya.